Gaskiya Nasir, ka gode ma Allah da duk abin da ya faru tsakaninka da Salma.
Wallahi aurenka da ita ba alkhairi ba ne. Da abin da ya faru da mijinta da kai zai faru.
To me yasa?
Auren kisan wuta ta yi da mijinta domin ta koma gidan tsohon mijinta. Yanzu haka ta samu ciki da shi, shine ta zo wajen Habiba domin ta zubar mata da cikin.
Bai fa kamata riƙa zuwa gidan nan ba fa, saboda gaskiya kada mutane su tunanin ko wani abu mara kyau muke aikata a cikin gidan nan.
Wata 2 kenan ban ga al'adata ba.
Me?
Kuma ina tsoron kada a ce juna biyu ne da ni.
To kuma fi sabilillahi in mace kamar ki ta ce wata 2 bata ga al'ada ba kuma tana da miji, ke me mafita yanzu?
Kawai mu je asibiti a yi gwaji.
Shine dai mafita, je ki sako gelanki.
Abu na farko shine maganar da na zo na riske ku kuna yinta. In tabbatar miki da cewar na samu labarin Allah ya azurta mu da juna biyu tsakanin ni da ki. Ki lallaba mun abu, wallahi in ya zube na gaya miki za mu yi shari'a. Abu na biyu, akwai wasu muhimman takaddu nawa wanda na manta su a cikin gidan nan. In ba dan su ba har abada ba ni ba gidan nan naki. Su na zo in ɗauka in tafiya ta.
Okay. Tunda har baka manta da takardun naka ba, ni ma kuma ban manta da takarda ta a hannunka ba. Idan har baka bani takarda ba, to kai kanka ba za ka samu takardun naka ba.
Abdulmalik fa sai dai haƙuri. Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mutu.
Ya mutu. Sai dai mu masa addu'a.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiya na shiga uku. Na shiga uku, Asiya.
Rai da rai.
Tunda ka ce kuskure ne, to zan maka hukunci akan kuskuren da ka aikata. Lauje!
Sa'ima.
Ka ɗauke shi, ka samu daidai hannayensa, ka datse min su. Zan yi maganin ka.
Gawar ce kika ɗauko kika kawo min har cikin gida?
Wallahi inna ba gawa ba ne, bai mutu ba.
Ba gawa bace, uwarki ce?
Bai mutu ba wallahi.
Ya tabbata, bai mutu ba. Lafiya, na ganka da wuka kana neman Balaraba?
Ina bakon da ta zo da shi? Domin ko duk garin nan babu wanda bai san cewa Balaraba ni zan aure ta.
In na kashi ganin wannan kar ba za ta iya komai ba, sai an motsa ta, haka shi ma ba zai iya komai ba.
Ta yaya za mun bai ko da yarinya kuma ta kawo wani gardi ta ajiye a cikin gidan nan, kuma in yi magana a ce ban da hankali? To wallahi sai na sassara shi. Ka tattara kayanka ka bar garin nan, idan ba haka ba ni ne ajalinka.
Wallahi idan haka ta faru, babu ni babu kai har abada, na faɗa maka.
Balaraba, yanzu akan wannan bakon kike faɗa min wannan maganar?
Babu abin da ba zan yi ba in dai akan sa ne, na faɗa maka ka fita daga sabgarsa.
Kai kuma wallahi akan Balaraba ni ne ajalinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke da Allah dakata.
Zan ajiye wannan soyayya ta mu fa in wanka miki mari, daga baya kuma in zo in rarrashe ki.
Duk da na rasa ka, wallahi ni ma an rasa ni.
Rai da rai.
Na ga Haidar da ido na bai mutu ba.
Muddin Haidar yana raye, ba za ka mallaki Karimatu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kansa kawai na gani da jini ban ganki ba. Ba zan iya jura ba. Ki faɗa min me ya faru da shi. Zan cutar da shi ne? Saboda tare kika fita da shi. Na fi ki kusanci da Haidar, na fi ki son Haidar, na fi ki ɗawainiya da Haidar.
Rai da rai.